Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin, kashi na 26.
Har yanzu hotunan da sunayen da ke cikin waɗannan takardun ba su goge a cikin idonta ba. "Tasha, tasha, tasha!" Shi ne abin ta ji wani kwandasta yana faɗa, ta daga jajayen idanuwanta ta sauke a kansa. Zuciyarta na ɗan bugawa, bata damu ba. Ta shiga takawa, tana jin ta kamar tana takawa ne a cikin iska saboda sanyin jiki. Da ta san babu ko sisi a hannunta, hakan bai hana ta tura kanta cikin motar ba. Da lokacin da wasu sabbin hawaye suka biyo kan kuncinta, a daidai lokacin ta zauna. Rantsa idanuwanta ta yi na tsawon lokaci ba tare ta san abin da ke wakana a cikin motar ba. Gaba ɗaya zuciyarta ta gaza samun sukuni, haka zalika kukan ma ya ki tsayawa. Sun yi tafiya mai ɗan tsayi kafin mutanen cikin motar suka fara sauka. "Baro Allah, an zo ta shafa," ta ji wanda ke gefenta ya faɗa. Ba wannan ne karo na farko ba da ya mata magana, sai dai sam bar san yana yi ba sai yanzu. Ta buɗe idonta da ɗan sauri ta sauke a kansa. Ganin alamar kamar bata ji abin da ya faɗa ba ne ya sanya shi maimaitawa. Sai kawai ta jinjina kai tana sauka daga cikin motar. Ba ta sani ba ko ma dai a kyauta mai mota yake ɗauko mutane zuwa tasha. Wanne ya biya mata kuɗin oho. Ita dai bata sani ba, ta dai yi tsammanin za a tare ta a ce ta biya kuɗin mota, amma ta ji shiru. Da haka har cikin ranta sai ta ji daɗi. Ta kuma soma tafiya zuwa inda jerin motocin da ke ajiye suke. Tana da buƙatar sa wajen ne ta jiyo muryar wannan mutumin. "Bai Allah, ina zaki je haka?" Ya tambaya, ganin da ya kamar bata cikin hayyacinta. Sai da ta dakata sannan ta lamshe idanta ta buɗe a kansa ta ce, "Ƙauyenmu." Shiru ya na tsawon sakanni kafin ya ce, "Ina ne ƙauyen naku?" Shiru da ta yi kamar mai nazari sannan ta faɗa masa sunan ƙauyen nasu. Ya gyara tsayuwarsa kana ya ce, "Idan babu damuwa mu je in taimaka miki." Wani irin buga zuciyarta ta yi kalmar taimako da ta ji ya ambata. Yanzu haka ta tsani jin kalmar. Na idan har bata manta ba, da ita Yohana ya amfani wajen jefa ta cikin kuncin da take ciki a yanzu. Wanda ta san shine sila mutane ke mata kallon muguwa, maha'inciya kuma 'yan leƙen asiri. Da sauri ta girgiza kanta a karo na farko ta buɗe bakinta ta yi magana mai ɗan tsayi tun baya fitowarta daga cikin gidan Starik. "A'a, ba na so." Da kaka ta soma shirin barin wajen. Da sauri mutumin ya gaba ya tare ta yana faɗin, "Karki wannan kuskuren, mutane ba abin yarda ba ne a halin yanzu. Za a iya amfani da yanayin da ke ciki a cuce ki, saboda haka idan ma zuciyarki ce bata yarda da ni ba, to ki sama wa kanki salama, wallahi ba cutar da ki zan yi ba. Ina so ne in saka ki a motar ƙauyen ku in biya miki kuɗin mota, dan na ga alama babu kuɗi a tare da ke. Wannan shine kawai dalilina." Limshe idan ta Danin ta yi a karo na barkatai, ta buɗe su kafin ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Na gode." Daga haka ta ci gaba da tafiya. Kamar da ya faɗa, bai bar Danin ba sai da ya saka ta a motar ƙauyen su, ya biya kuɗin mota sannan ya mata sallama. "Allah ya saka da alkhairi," Danin ta faɗa da rasasshiyar muryarta. Murmushi yayi haka nan kawai yarinya ta bashi tausayi tun ganin ta da yayi a cikin mota da za ta kai su tasha. Da wasu alamomi sun nuna wani abu ne ke damunta. "Allah ya yi miki damuwarki," ya faɗa, daga haka ya bar wajen. Bansa kawai ta yi da kallo, Danin ba ta san cewa har yanzu akwai mutanen da suke taimako ba da niyyar ka biya su taimakon da suka yi maka ba. Har yanzu ta kasa manta maganganun Tarik masu wuyar fasaruwa. Maganganun nasa da idan har dai ta auna su daidai, kamar Yohana ya yi amfani da ita ne don cimma wata manufa tasa. Shin wane ne Yohana? Wane ne kuma Mahir? Shi kansa Tarik ɗin ma wane ne shi? Tambayoyin da suke ta ci gaba da zagaye cikin ƙwaƙwalwarta kenan, waɗanda take da tabbacin a yanzu dai kam babu mai amsa mata su. A hankali ta lamshe idonta ta kwantar da kanta a cikin tagar motar. Sai yi tafiya mai tsayi kafin aka so mu shiga baki bakin ƙauyen su. A nan wasu suka shiga sauka, ta buɗe idonta tana kallon yadda suke dab da isa cikin ƙauyen nasu. Bin ko ina take da kallo kamar yau ta fara gani. A hankali ta ji kewar ɗan uwanta na dawo mata sabuwa. Ba tare da ta shirya ba ta ji sabbin hawaye sun fara tara mata a cikin idanunta. Wani irin zafi cikin zuciya take yi, da zafin kewar Amir na ci gaba da nukurkusar zuciyarta. "A nan zan sauka," ta yi maganar a hankali, ita a karan kanta sai take ji ba ma lallai ne kwandastan ya ji ba. Sai dai ga mamakinta sai ta ji kwandastan na shaidawa direban akwai wanda zai sauka a nan wajen. Wata katuwa ajiyar zuciya ta sauke tana kai hannunta tana ɗauke hawayen da suka jiƙa mata fuska. Kamar mara laka haka take takawa ta sauka daga cikin motar. Kawai sai ta samu kanta da kallon inda inna suke sayar da abinci, inda suka saba rayuwarsu a nan, inda suke kusan yini idan babu makaranta. Yadda ji bugun numfashinta na karuwa ne ya sanya ta saurin ɗaga kafarta ta bar wajen. Tun kafin ta ƙarasa ƙofar gidansu take lura da yadda mutane ke kallonta, kamar da suka ga wata sabuwar halitta. Ba ta su take yi ba, don haka ko kallon su bata yi ba, ta ci gaba da takawa zuwa ƙofar gidansu. Ta sallama akan labbanta, sallama ta san cewa babu wanda zai iya jinta. Haka ta cusa kanta zuwa ciki tana fata iri-iri a cikin zuciyarta. "Idan ka dawo sai mu yi magana, ni ba zan iya haƙuri ba gaskiya." Ta tsanto muryar Dada da ke tsakar gida tana fifita icen da ke ta hayaƙi. Baffan da take magana da shi bai kula ta ba.
Sai karkaɗe rigarsa da ya miƙe daga zaunen da yake yana shirin fita. Wani irin sai yana kallon halitta da bai taɓa tsammanin gani a wannan lokaci ba. Danin? Ya furta da wani irin mamaki. Da gaske ya furta ne kawai don ya tabbatar ita ɗin ce ko ba ita ba. Da wani irin hanzari Dada ta jefar da maficin hannunta, ta daga idanuwanta tana kallon inda Baffa ke kalla. Ko kaɗan ba ta san yadda aka yi ba sai tsintar kanta ta a gaban Baffa. Wato dab da Danin kenan. Ta tsare ta da idanuwanta tana kallon ta cikin wani irin mamaki. Tana ƙasan ƙafarta da ke cikin wani takalmi mai kyau ta fara kallo har zuwa kan fuskar ta da ta canza. Irin canjin da a cikin ƙanin lokaci zuciyarta ta fara kai ta wani waje. Dan dai ita ba ta ƙara tabbatarwa ya sanya ta faɗin. Danin? Sai da nan ta lamshe idanuwanta sannan ta buɗe ta ce, "Na'am, Dada, Baffa ni ce." Ta faɗa a raunane kamar mai shirin fashewa da kuka, kawai sai Dada ta fashe da kuka ta ɗora hannunta akan nata tana faɗin. "Na shiga uku ni ka yau na lalace, yanzu wannan yarinya ke ce kika da haka? Ina kika kai kanki? Maza kika je kika karɓa wa kanki don ki samu abin duniya ko? Ina ɗan wannan ki yake?" Dada ta faɗa tana kallon Danin. Rantsa idanuwanta da ta tana jin yadda maganganun Dadar suke dukanta. Idan ta fahimta daidai, har zuwa yanzu a halayenta ba su canza ba, tana nan dai a dadarta, babu abin da ya sauya. "Kin ga zo ki zauna," Baffa ya faɗa bayan ya saka hannu ya kamo hannun Danin ɗin. Babu musu da bayansa suka ƙarasa zuwa cikin tsakar gida. Bai sake ta ba har sai da ta zauna akan tabarma, shi ma ya nemi waje sannan ya zauna. "Daga ina kike?" Ya faɗa yana jin wani ɓangare na zuciyarsa na bugawa, shi kansa tsoron abin da zai fito daga bakin Danin ɗin yake yi. "Yanzu ga har sai ka tambaye ta, ai yanayin jikinta kaɗai ya isa ya gaya maka daga inda take. Ai kai da ganin yarinyar nan ka san ƙaramin ciki gare ta. Je da fatar jikinta ke wani irin sheƙi, idan har ba so kake ta ƙarya ba to ka ƙyale ta, ba sai ta ce komai ba dan. Ke min shiru malama." Babba katse Dada da faɗin haka cikin tsawa. Dalilin da ya sanya Danin kallon Baffa da Dada cikin tsananin mamaki. A tsawon rayuwarta za ta iya cewa ba taɓa ganin Baffa ya yi wa Dada tsawa ba sai dai ita da ya masa. Da alama kenan an samu sauye-sauye a cikin gidan nasu. "Idan za ki saurara ki zauna ki zauna, idan ba za ki saurara ba ki bar wajen nan. Har abada ba za a taɓa samun abin da kika daɗe kina wa zuri'a ta fata ba." Ya ɗora da faɗin haka. Shiru Dada ta yi kamar da ruwa ya cinye. Da da take gani a halayen Baffa a kwanakin nan zai iya kai mata duka idan bata yi wasa ba. Gashi da alama aikin malamin ta ya daina ci. Sabon abu ne kuma a wajen Danin ɗin jin Baffan ya mata tsawa. Gwara ta kama kanta tun kafin ta sake wulaƙanta kanta a gaban yarinyar. "Ina jin ki Danin, kar ki ɓoye min komai, kin ji?" Kuka Danin ta fashe da shi tana tunanin ta ina za ta fara. Da mutuwa Amir ko kuma me? Ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Baffa, ina innar mu? Ina son in ganta don Allah, ina son bayar da labarin nan a gabanta don Allah, ina so na ganta." Tun kafin Danin ta ida magana, Baffa ya ɗauko wayarsa daga cikin aljihu ya shiga dannawa. Wajen minti ɗaya ya kara wayar a kunnensa. "Kuna ina ne?" Daga can ɓangaren mijin Ina Wuro ya ce, "Muna kan hanyar shigowa yanzun nan. Fatima ce ta ce tana son zuwa ta ganka." Wani irin murmushi Baffa ya kafin ya ce, "To alhamdulillahi, ina nan ina jiran ku. Dama da ku taho ba zan yi muku umarni da ku taho yanzu yanzun nan. Allah ya kaku lafiya." "Amin Baffa," ya faɗa yana murmushi. Juyawa ya gefen sai kalli Ina Wuro da ke zaune ta yi shiru kamar koyaushe tana tunani da ya zama mata babban aboki. "Baffa ne," ya faɗa don jawo attention ɗinta zuwa gare shi, sai ku ta kalle shi cikin mamaki ta ce, "Lafiya?" Ta tambaya tana ɗan jin faɗuwar gaba. "Ya ce da dama ba mu taho ba, kiran da ya zai ce mana mu taho ne." Ya ƙare maganar yana mai da duban kan titi. "Ikon Allah, Ubangiji Allah ya sa lafiya," Inaura ta faɗa a hankali. "Insha Allah lafiya ce," jinjina kai kawai ta ba tare ta sake cewa komai ba. Tun ya ji tsayuwar mota a ƙofar gidan ya tabbatar Inna Wuro ce, da haka ya miƙe ba tare da ya ce wa Danin komai ba ya fice. Ta bi shi da kallo tana jin yadda zuciya take wani irin bugawa. Sosai Inna Wuro ta yi mamakin ganin mutane a ƙofar gidan nasu. Wasu sun zauna, wasu a tsaye, wasu kuma daga nesa daga gidan, wasu kuma suna kurkusa da gidan. Mijinta ya sanar da ita Baffa ne ya kira su, ba don haka ba da tsoron da za ta ji ya fi haka. Kafin ta ida tunani sai ta hango Baffa ya fito daga cikin gidansu fuskarsa ɗauke da murmushi. Bar san lokacin da ta sauke ajiyar zuciya ba, yanayin da ta gan shi ya tabbatar mata da ba wani abu ne mummuna ya faru ba. Sai dai kuma cikin ƙanƙanin lokaci ta shiga lalabawa da tunanin to me ya faru. Da kansa Baffa ya yi wa Alhaji Abubakar iso zuwa cikin gidan bayan sun gaisa. "Ai yau kam gaba ɗayan ku ku shige mu je mu taya juna farin ciki da abin da ya same mu." Ita dai Inna Wuro yaƙi kawai take yi don ta ƙagu ta ga abin da ke faruwa a cikin gida. Idanunta da suka yi nauyi da nan ta ɗaga zuwa bakin ƙofa. Da ba san abin da ke faruwa ba saboda Baffa bai sanar da ita zuwan nasu ba. Ta san dai sun yi waya suna kan hanya, amma ba ta san su ne ba. Kawai sai ta ji ta ƙagu ta ji abin da ya fitar da Baffa. Da lokacin da ta ɗaga idanta sai ta kyakkyawan gani.
Domin kuwa cikin ƙanƙanin lokaci idanuwanta suka sauka akan innarsu. Da wani irin sauri ta miƙe, jikinta na kakkarwa, ta ƙarasa da gudu ta faɗa jikin innan ta fashe da kuka. Tris Inna Wura ta yi tana jin yadda lokaci guda ita kanta jikinta ya ɗauki rawa. Kukan wa take ji haka? Wace ce yanzu a jikinta? Shin ire-iren mafarkin da take yi ne shine yanzu ma take yi ko kuwa? Ta rintsa idanta tana jin kafar na rawa. Lokaci guda kukan da na ratsa ta yadda zuciyar take harbawa. Har kuma lokacin da ni bata saki ta ba, ba kuma ta daina kukan ba. Shine abin da ya sanya ta buɗe idanuwanta ta saka hannu a hankali ta ɗago da nin ɗin. Cikin ranta tana jin ko da mafarki ne a yau ɗin ba ta so ta farka. Za ta so ta dawoma tare da 'ya'yanta ko da a cikin mafarkin ne. Tsarawa da nin ido Inna Wura ta kamar ta samu sabuwar halitta. Da nan ta wani irin murmushi mai tahowa da kuka ta ce, "Innar mu." Rintsa idan ta Inna Wura ta tana jin wasu hawaye na so mazariya akan fuskarta. Babu ɓata lokaci ta da nan cikin jikinta ta rungume tana jin wani irin sanyi na ratsa zuciyarta. Wani abu da ya tokare mata ƙirji tiran ta zo tafiya da yaranta babu su, bai taɓa tafiya ba sai yanzu, hankali ta je yana zagonyewa. Sun kai wajen mintuna 5 rungume da juna kamar ba za su saki junansu ba, babu kuma wanda ya musu magana. Alhaji Abubakar ji yake kamar yayi mai saboda tsananin farin ciki. Yau ya san Allah ne kaɗai ya san irin farin cikin da Fatima za ta kasance a ciki. "Ku ce mu je mu zauna," in ji Baffa. Sai a lokacin suka saki junansu, Inna Wura ta riƙo hannun Danin. Jira ta san yau ɗin ma mafarki take, dan idan ba mafarki ba ne za ta ga Danin ɗin tare da ɗan uwanta. Sai gashi ita kaɗai ta gani, wanda hakan ke sake tabbatar mana da cewa mafarki ne dai, amma kuma mafarkin da ba taɓa yin irinsa ba. "Ina Amir?" Inna Wura ta tambaya domin so take wani ya shaida mata yau ɗin ba mafarki take ba. Idanunta da ta ɗaga ta zuba wa Inna Wura ido, cikin ƙanƙanin lokaci ƙwalla ta taru. Ta ina za ta fara? Ya hayu ya ƙayyum, ta furta akan leɓanta. "Malama, ki buɗe baki ki mana magana, kina wani rarraba idanuwa don a ji tausayinki. To ko dai ke ke bin bayanta, ai ya ci a ce kin fahimci wani abu. Wallahi da ƙyar idan ba abin da nake zargi ba ne. Haba, kalli fata yarinyar nan fa." Ta faɗa hakan don ta ƙyasta wa Inna Wura da mijinta abin take zargi. Kallon da ni Inna Wura ta duk da ta canza sosai daga yadda take. Ko kusa ko alama zuciyarta ba ta kama ta komai ba. Ita dai burinta ɗaya ta ji inda Amir yake, ina kuma suka je tsawon wannan lokacin. "Inna." Danin ta faɗa tana fashewa da wani irin gigitaccen kuka. La haula wala quwwata illa billah, na shiga uku. Dada ta faɗa a razane, wani irin dim Inna Wura ta ji kunnanta ya mata. Cikin lokaci ƙanƙani ta so maganin dishi-dishi ta rintsa idanuwanta tana jin yadda zuciya take bugawa. Maganganun Danin ne suka ci gaba da amsa kowa cikin kunnanta. "Ya rasu?" Ta sake maimaita hakan. Lura da ita da Alhaji Abubakar yayi ne ya sanya shi saurin kai hannunsa ya riko ta saboda ganin tana shirin zubewa. Kawai sai ta fashe da kuka irin kukan nan mai cin rai. "Amir ya rasu?" Ta sake tambaya murya tana rawa. Rungume ta da nin tai tana girgiza kai, yau mutuwar Amir ta da mata sabuwa. Sai take ganin kamar yanzu ne suke magana ta ƙarshe da Amir ɗin. Magana da daga ita ya tafi ya barta har abada. Shi kansa Alhaji Abubakar sai ya shiga shock na jin cewar Amir ya mutu. Yaran da ko da yaushe Inna Wura bata da wani zance sai nashi da 'yar uwarsa. Shi ko Baffa ba ma a magana, bai iya cewa komai ba, amma shi kaɗai san abin da yake ji a cikin zuciyarsa. Tausayin yarsa kuma na ci gaba da raunata zuciyarsa. "Sanar da ni ina kuka je, ina kuka je da nan, dan Allah ki sanar da ni da gaske ki yaro na koma ga Allah." Inna Wura ta faɗa tana girgiza kai. Babu musu da ta shiga labarta musu dukkan abin da ya faru. Bayan da odarta zuwa za a biya kuɗin aikin Amir, zuwanta gidan Tarik da duk wasu abubuwa da suka faru a tsakaninta da Yohana har zuwa taho wata ƙauyen su a yau ɗin. Girgiza kai kawai Inna Wura take yi tana jinjina abubuwan da suka faru. Sai da duk ciki mutuwar yaronta ta fi tsaya mata. Abin da ya danna komai kenan, ta kuma kasa daina zubar da hawaye. Alhaji Abubakar da ke gefe shi kan sai da ya ji ƙwalla ta tare a cikin idonsa, har yau yana da nan sanin ɗaukar Inna Wura da ya yi ba tare da 'ya'yanta ba a ranar da aka ɗaura musu aure. Mutuwar Amir ɗin ta matuƙar taɓa shi, labarin da ta bayar sai yake jin su tamkar wani labari. Lallai sun ga rayuwa, rayuwa ta gan su. Haka Allah ya kaddara mana, haka Allah ya kaddarta, ashe ba zan sake ganin Amir ba. Na so na gina rayuwar ku ke da ɗan uwanki da ni. Na yi muku fatan zama masu a rayuwa ko don mahaifinku. Sai dai Allah bai yi ba. Lallai rayuwarmu tana cike da ƙalubale. Gashi kin ɗauki ƙodar ki kin bayar don a biya kuɗin aikin Amir. Sai dai kuma duk wasu alamomi sun nuna ba hakan ne ya faru ba. Ya Allah, ta dakata a nan cikin karayyar zuciya. Ka tafi ka bar mu lokacin da zuciya take ɗaukin sake ganin ku. Ashe ka daɗe ma baka tare da mu. Astaghfirullah ya Allah, astaghfirullah. Allah ya gafarta maka Amir, Allah ya sada mu a cikin gidan aljanna, Allah ya ba mu haƙurin jure rashin ka. Inna ta ƙare magana tana sauke kanta ƙasa. Hawayen take ta so su tsaya sun ƙi tsayawa. Hango yaronta kawai take yi, hango rayuwarsa take yi. Barkwancinsa, fushinsa da kuma biyayyarsa, har ma da ƙaunarsa gare ta da 'yar uwarsa. Yau gashi an waye gari babu Amir, Amir ya tafi inda ba za su sake ganin sa ba har abada a rayuwarsu. Ki yi haƙuri Fatima, Allah da ya baki shi shine ya karɓe shi.
Alhaji Abubakar ya ƙarfin halin faɗin haka a cike da tausayin matarsa. Jinjina kai Inna Wuro ta yi kafin ta amsa da, "Allah ya gafarta maka, Amir." Daga haka wajen ya ɗauki shiru da irin taurin kai da zafara irin na Dada, sai da jikinta ya sanyi. Sai dai a gefe guda kuma tuni bakar zuciyarta ta cigaba da ingiza mata wajen bahagon tunaninta. Ba kuma ta amince 100% labarin da in ta bayar gaskiya ba ne. A ce sun fita da yaro yanzu kuma ta zo ta ce ya mutu? Ita dai ta san inda ta kai shi. Ta taɓa baki tana miƙewa ta koma inda wutar take fifitawa ɗazu take, wadda ta daɗe da mutuwa tuni. "Bari na je, zuwa gobe idan Allah ya kai mu zan zo mu wuce." Alhaji Abubakar ya faɗa yana kallon Inna Wuro. Jini na kai kawai ta yi, don koda bai yanke wannan hukuncin da kansa ba za ta roƙe shi akan ya bari su kwana zuwa gobe sai su tafi. Kafin nan ta ɗan sake ta ji sassauci akan abin da ya same su. Salama ya da Baffa da Dada, sannan ya fice daga gidan. "Hanne, ki gyara musu ɗakin can sai su kwana a ciki." Baffa ya faɗa yana kallon Dada. Wani wawan kallo Dada ta jefa wa Baffa, ta buɗe baki da niyyar yin magana, Baffa ya jefa mata wani kallo mai nuni da gargaɗi. Ba ta san lokacin da ta haɗiye maganar ta niyyar yi ba cike da tsoro ganin yadda rayuwa take neman juya mata baya. "Inna Wuro, maza ta ciki je gyara muku ɗakin ku koma can." Ba musu Inna Wuro ta miƙe, jikinta a matuƙar sanye. Har yanzu jin abin take kamar an farki, wai Amir ya mutu? Bin bayan ta da ta yi sai ta yi gaba zuwa cikin ɗakin. Ta riga Inna Wuro fara gyaran ɗakin, ta ɗauki mintuna masu ɗan dama tana gyarawa. Karanta kawai Inna Wuro take yi da duk wani motsi da take yi, Amir ɗin kawai take hangowa. Dan irin wannan lokacin da in take aiki da wuya ka same su ba tare suke yi ba. Ko da ko ita ɗaya take yi, idan ya shigo zai karɓa ya taya ta ko kuma ya shi kaɗai ma. Canjin da in ta samu a cikin kwanakin da ba sa tare, da ka kalle ta zaka gane haka. Sai dai duk kyawun da ta yi bata ƙara ƙiba ko kaɗan ba. Hakan kuma baya rasa nasaba da rashin kwanciyar hankali. Tsab da ta gyara ɗakin ta kalli Inna Wuro a hankali ta ce, "Inna, ki zauna." Ba musu Inna Wuron ta ƙarasa ta nemi waje ta zauna. Da ta ƙarasa ta zauna kusa da ita, bata jira komai ba ta kwantar da kanta akan cinye Inna Wuron. Hannunta ta kai kan Danin ɗin hankali ta ɗora, ta yi shiru tana ci gaba da tunanin yadda rayuwarsu take ci gaba da kasancewa. Haka ranar ta kasance a wajen su cike da tunaninnika. Ita Inna Wuro sosai ta sake shan kukanta a cikin dare saboda mutuwar Amir ɗin ta matuƙar taɓa ta. Ta ji ta sosai a cikin ranta. Ita ma da da mutuwar ta da mata sabuwa, amma bata kuka kamar yadda Inna Wuron ta yi ba. Da ƙarshe suka haɗu tare suka dinga yi masa addu'a har zuwa wayewar gari. Washe gari Baffa da kansa ya kawo musu kunu da ƙosai. Inna Wuro ta yi murmushi kaɗan tana jin farin cikin yadda aka samu sauyi a gidan nasu. Dama ba tun yau ba ta fara ganin alamar sauyin. Sai dai wannan zuwan nata ya tabbatar mata da abin ta daɗe tana zargi. "Sannu Baffa, mun gode." Murmushi Baffa yana girgiza kai. "Ki ji min Inna Wuro da wani iya yi kuma. Ya haƙuri." Ya maganar a lokaci guda. Sai da Inna Wuro ta ɗan lumshe idanuwanta sannan ta ce, "Alhamdulillah Baffa. To Allah ya gafarta wa wannan yaro. Allah ya sa ya huta, ki haƙuri kin ji?" Jinjina kai ta yi tana rantsa idanuwanta. Daga haka Baffa ya bar wajen. Da sauƙi ajiyar zuciya tana kallon da ke ta kallonta. Ji take kamar kanta matsa ko nan da can ne daga kusa da ita innar tasu. Dangane take kamar za su ƙara rabuwa ne irin wanda suka yi. Ji take kamar ta zama a wurinta ko da za su dawo tare. "To Baffa, za mu tafi, Dada mun gode, sai mun ƙara dawowa." Inna ta faɗa a sanye cikin matuƙar mamaki, ƙirjin Dada na bugawa ta ce, "Ba ki kaɗai za ki tafi ba? Ko kuwa raka ki za ta yi?" Ta ƙare magana tana kallon Danin da ke kusa da Inna Wuro tamkar za ta koma cikinta. Kallon juna Inna Wuro da Danin suka yi kafin Innan ta mai da duban ta kan Dada ta ce, "A'a, tare za mu tafi." Ta yi magana tana ɗauke kanta da kallon Dadar. Dan ji take yi ko da Baffa ne ya ce ta bar Danin cikin gidan nan, za ta nemi alfarma ya bata tafi da yarinyarta. Don ba ta jin a yanzu akwai wani dalili zai sa ta yi nisa da yarta bayan suna cikin duniya ɗaya. Cike da takaici Dada ta ce, "Dan rashin hankali, idan ke baki da hankali ai mu muna da shi. Ta yaya za a ki ɗauki wannan ƙatuwar budurwa ki tafi da ita gidan aure? To ke ki aure ko kuma ku yi aure ku biyu?" Murmushin takaici Inna Wuro tai tana kallon Danin. Wai wannan ya abu ce za a kalla a kira ta da ƙatuwar budurwa? "Kin ga da Allah ki shiru. Ke Inna Wuro, tashi maza ku je, yana ta jiran ku tun ɗazu." "Oh, har da kai a wannan kwama tara? Ni wallahi ba da ni ba, ba zai yiwu a ce ina raye a bar wannan abu ya faru ba. Ta yaya Inna Wuro za ta ɗauki ƙatuwar balagaggiyar yarinya ta tafi da ita gidan aurenta? A bar ta a nan mana, ita ma ai za ta samu nata mijin ko?" Kalanta kawai Inna Wuro take yi, kai da ganin wannan hakikan cewa da take yi tabbas akwai abin take shiryawa akan Danin. Idan ban da haka, wata irin ƙauna ce tsakaninsu da ita ta dinga faɗan haka? Ta lumshe idanuwanta tana miƙewa, lokaci guda ta furta, "Baffa, mun tafi." "Oh, mahaukaciya ma kuma ni kenan ko? Kana dai kallo ko malam?" Ta ƙare magana tana kallon Baffa. Ko kallon ta Baffa bai yi ba, ya mai da dubansa kan Inna Wuro da murmushi akan fuskarsa ya ce, "To Allah ya tsare." "Amin," Inna Wuro ta faɗa tana riƙo hannun da gam a cikin nata.
Ba ta fata a ce har abada wani abu zai sake raba su idan ba aure ko mutuwa ba. Gefe guda kuma sosai take so su zauna su tattauna. Tana so ta sake jin abubuwan da suka faru sosai. Lokacin da suka fito kamar jiya, yau ma ƙofar gidan nasu da mutane. Mutanen da suka kasance 'yan garin da ne, wanda cikin ƙanƙanin lokaci labari ya karaɗe garin cewa da ta dawo ta sauya kamanni, ta zama 'yar gayu. Da masu tunani irin na Dada sun fara yaɗa maganganu. Yayin da masu ganin ta kawai suke ta kaiwa da komowa don su samu su ganta su masu ɗora nasu gurmin. Ganin sa da Abubakar yayi ne ya sanya shigewa cikin motarsa. Ya buɗe in naura ƙofar gaba. Sai da ta buɗe wa ƙofar baya ta shiga ta zauna, sannan ita ma ta shiga ta zauna. Babu wanda ya kula mutanen da ke ta maganganun su ƙasa ƙasa suna ci gaba da leƙen Danin. Babu ɓata lokaci ya tashi motar a hankali ya soma barin ƙauyen. Bayan tafiya mai ɗan tsayi kaɗan ya ɗauki hanyar Kano ɗoɗar.
Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe. Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.